Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da take kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya. A yau da yardan Allah za mu kawo muku sirri na hana zubewan ciki. Kuma wannan sirri yana daga cikin wato sirrori na Alkur'ani mai girma, don abin da yake ɗauki da wannan sirrin aya ne na Alkur'ani mai girma tare da addu'a a lokaci guda, wanda duk wanda ya amfani da wannan sirrin kamar yadda muka yi bayani, insha Allahu wato za ta rabu da yawan zubewan ciki. Kamar yadda muka sani, shi yawan zubewan ciki yana aukuwa ne sanadiyan dalilai da yawan gaske. Wasu daga ciki mun ambace su a wasu bidiyo da muka yi a baya, amma babu laihi zan faɗi wasu daga cikin dalilan a taƙaice. Daga cikin abin da yake haddasa zubewan ciki akwai wato toilet infection, wato ciwon sanyi na mara yana haddasa zubewan ciki. Sannan har wa yau daga cikin abubuwan da suke haddasa zubewan ciki akwai wato abin da ya shafi wato matsalan jinnu, wato waɗanda suke fama da aljanu suna iya fuskantar zubewan ciki, ko kuma waɗanda akwai sihiri a tattare da su, musamman sihiri na hana haihuwa. To har wa yau daga cikin matsalolin da ke haddasa zubewan ciki akwai matsaloli da suka shafi mahaifa. Shi ma yana sa mace ta ɗauki ciki, bayan ta ɗauka ya zube. Har wa yau daga cikin matsalolin da ke haddasa shi zubewan ciki kuma akwai abin da ya shafi wato mace ta yi wani jijjiga, ta yi tafiyan da ya kasance akwai jijjigan mota ko kuma wani abu na wahala yakan haddasa wannan. To sai kuma abu na ƙarshe da za mu faɗa daga cikin abin da yake haddasa wato zubewan ciki a wannan ɗan takaitaccen bidiyon shine, yana daga cikin abubuwan da ke haddasa zubewan ciki shine amfani da wato ƙwayoyi masu ƙarfin gaske waɗanda ba su dace ba, wato ƙwayoyin da wasu mata ke sha ba tare da sanin likita ba, yana iya kaiwa ga bayan sun ɗauki ciki wato ya zube. To bayan an kiyaye wa'innan sharuɗan ko kuma wa'innan dalilai, to akwai kuma aya daga cikin ayoyin Alkur'ani nan. Muna roƙo gare ku, idan wannan shine karan farko na zuwan ku wannan channel mai albarka, da ku duba da ƙasan wannan bidiyo za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku kyawawan shirye-shiryen masu ilimtarwa. Kar ku manta ku danna mana like domin hakan na ƙarfafa mu, sannan ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su amfana. Yanzu ku biyo mu domin sanin yadda za a yi wannan aikin. Da farko dai mutum zai rubuta wannan aya da addu'a da za mu rubuta muku a screen ɗin wannan bidiyon. Ga ayan kamar haka. Za ka rubuta: Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Sai ka rubuta: Amsik ya walad wa mustawdi'ika billah allazi lahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiul alim. Askun bi jalalillah, askun bi jalalillah, askun bi jalalillah, askun ya walad. Za ka rubuta zuwa nan, sai a rubuta sunan mahaifiyar, wato mai cikin. Bayan an rubuta wannan, sai a rubuta sunan mai cikin. Sai a ci gaba da bi qudratillahi allazi aslama lahu man fis samawati wal ard ɗau'an wa karhan wa ilaihi yurja'un. Wala bisu fi kahfihim Salasati mi'ati sinin wazdadu tis'a, wala haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Nan za a karkara rubutun, za a rubuta kafa uku ko kafa bakwai, sai a wanke da ruwa, sai a nemi zuma a sanya a cikin wannan ruwan rubutun. Bayan ya haka, sai a sake rubuta wannan ayan kamar yadda na ambata a baya, a yi shi kamar yadda na ambata a baya, kafa uku ko kafa bakwai. Sai a nemi ma'ul waradi, wato ruwan wardi. Idan aka je wajen masu sai da wato magunguna Islamic medicine, za a samu wato ma'ul wardi mai kyau din na kwalba. Sai shi ma a wanke a wannan rubutun da aka sake rubuta, sai a wanke da wannan ma'ul wardi din. Bayan an yi wannan, sai da safe ta ɗauki na zuman, sai ta sha kafin ta ci komai. Shi kuma wannan ma'ul wardi din wanda aka wanke da ma'ul wardi, sai ta shafe cikinta da jikinta da ruwan wannan rubutun da aka wanke da ma'ul wardi. Duk wadda ta yi wannan, da izinin Allah za ta rabu da matsalan yawan zubewan ciki. Duk wadda cikinta ke yawan zuba, in dai ta kiyaye wayancan matsalolin da muka ambata kuma ta yi amfani da wannan sirrin, ta rabu da matsalan zubewan ciki. Wannan mun ba ku sirri ne a kashi na farko. A bidiyon da za mu yi nan gaba, za mu ƙara kawo muku wasu sirrin. Sai dai in kuna son ku riƙa samun wato bidiyoyinmu masu ilimtarwa, faɗakarwa da bayani akan magunguna ingantattu na gargajiya, to ku biyo mu, ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin, kuma ku riƙa mana comment. Muna ajiye numban waya, idan akwai tambaya da neman ƙarin bayani za ku iya mana. Da izinin Allah za ku riƙa samun wa'annan ilimomi da suka shafi magunguna da lafiyarmu. Da wayannan kalaman nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.